A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A lallai kam akwai buƙatar a jawo hankalin mutane musamman akan abin da ya shafi ciyarwa a wannan wata na Ramadana mai albarka. Domin kusan hususan ma kana iya cewa wannan wata ne na ciyarwa. Domin dukkan ciyarwa da za ka yi a wannan watan ba daidai take da ciyarwa da za ka yi a watan da ba shi ba. Domin Allah yana ninninka lada, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce azumi nasa ne kuma shi ne yake ba da lada kamar yadda ya ga dama ga mai azumi. Kenan duk abin da ka bayar na ciyarwa ga azumi, Allah zai ninninka maka lada. Kuma yana daga cikin koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, annabi yayi ta kira da a yau ta ciyarwa, saboda yana daga cikin abin da yake kusanta bawa ga Allah shine ciyarwa. Wanda ba shi da abin da zai ci ka bashi, wanda bai da abin buɗe baki ka bashi, wanda bai da abin sahur ka bashi. Ka cire mutane daga kunci da damuwa na yunwa zuwa ga su ci su sha su ibadar Allah cikin hikima da kuma cikin lada da Allah Tabaraka wa ta'ala yake bayarwa. Shi yasa za mu ga ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan wanda ya ciyar da mai azumi, to shi ma Allah zai ba shi lada kwatankwacin na wannan mai azumin, ba tare da Allah ya tauye ladan wancan mai azumin ba. Kaga kenan yanzu idan kai azumi kuma ka ciyar da mai azumi, kai kana da ladan azumi guda biyu kenan. Kuma mutane muna da wannan damammakin, amma sai kaga muna sakaci da irin wannan lokacin. Musamman mutane sai su dinga ganin ana magana ciyarwa su dinga gano Alhaji wane ko honorable wane ko mai kuɗi wane. Idan ana magana ciyarwa, kowa zai ciyar ne gwargwadon yadda Allah ya bashi. Allah ya ce li yunfiq zu sa'atin min sa'atihi, kowa zai ciyar ne gwargwadon yadda Allah ya bashi. Wataƙila kai iya ƙosai ne ko kunu zaka iya bayarwa, ko naira 20 zaka iya ba wani dan ya sha fiye wata. Kar ka hango sai Alhaji wane ne da zai ba da dubu kaza ko zai ba da kwai da kaza ko zai ba da dankali da waye. A'a, kai bayar gwargwadon abin da Allah ya baka. Idan kana da kyakkyawan niyya, sai Allah ya baka lada fiye da na Alhaji wane. Don haka duk abin da Allah ya hore maka ka bayar. Kuma musamman wannan wata ne da Allah yake raba aljanna a bagas, a arha, a sadaka Allah yake raba aljanna. Dukkan wanda yake son aljanna to zai samu aljanna a wannan watan, sai dai idan baya so. Saboda da ciyar da mai azumi mutum ɗaya zaka samu aljanna. Kuma aljanna sauƙin da take da shi a wannan watan shine ko naira 20 ce da kai zaka shiga aljanna. Yanzu wani idan ya so zai samu aljanna sama da sau 30 a rana. Yanzu naira 20 kawai ka ba mutum fiye wata ya sha ya jiƙa makoshinsa ya buɗe baki, sai ka samu aljanna. Kaga kenan aljanna a sadaka za a same ta a wannan watan. To ya ilahi, yaushe mutane za su karkato da hankalinsu su dawo domin su samu wannan aljannar? Kar su dinga kai hankalinsu cewa sai Alhaji wane ko sai mai kuɗi wane. Da abin da Allah ya hore maka ka bayar. Kuma yana daga cikin abin da ya kamata a ja hankalin mutane a kai shine ana ba da abinciccika, ana ba da kyaututtuka a wannan watan. Wani yana ganin shi mara shi ne, idan an bashi sai kuma ya je ya taskace a gida, shi kuma ba zai taimaki waɗanda suke ƙasansa ba. Ko da kai mabukaci ne, idan aka baka ka wadata a gidanka, to kai ma ka duba waye yake ƙasa da kai ka bashi. Alkhairi so ake yaɗu, ba wai kawai a baka ba. Alhaji wane ya baka buhun gero, Alhaji wane ya baka shinkafa, Alhaji wane ya baka taliya, Alhaji wane ya baka, sai ka je ka tare a gidanka, kai kuma ba za ka taimaki kowa ba. To in ba a taimako, kai aka taimake ka? Dan haka kai ma idan an baka sai ka duba waye ƙasa da kai wanda yake mabukaci, kai ma ka bashi domin alkhairin ya yaɗu. Wannan shine abin da ya kamata. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Allah Ubangiji ka sanya mu daga cikin waɗanda za a yi wa rahama a wannan wata mai albarka.
Dala 88.5 FM Asalo. Rediyo ta Dala FM murya zamani.